Na yafe muku, Allah ya shirye mu, ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amma wallahi na sake kama irin laifin nan sai kun neme ni kun rasa. Duk suka amince da sharaɗinta. A ranar tare suka ci abinci sannan ya wuce gida. Suhaima ya gani ta ci ado irin wanda bai taɓa gani ba. Wasu fitinannun ƙananun kaya ta saka, duk da bata saki jikinta ba, amma ba ƙaramin burge shi ta yi ba. Za ta wuce ya fisgo ta ta fara jikinsa ya raɗa mata a kunne, "Kin yi kyau kamar ba Suhaima 'yar ƙauye na ba." Ta ɗago cike da shagwaɓa tana cewa, "Dama 'yar ƙauye kake kallo na?" Ta sake burge shi ta yadda bai san lokacin da ya ɗora sassanyar bakinsa a bakinta ba. Shiru suka yi, tsayuwar ta nemi ta gagare su, ya saka hannu a cikin ƙirjinta. Yadda yake taɓa su ya sake gigita ta. Numfashinsu ya dinga haɗewa da na juna. Kiran wayarsa ya saka shi sakinta babu shiri. Ta sulale a wurin jikinta yana rawa. Kiransa aka yi, don haka dole zai koma ofis yanzu. Ya kamo ta ya dawo da ita jikinsa. "Zo ki min rakiya, zan koma ofis yanzu insha Allahu. Za ki shirya min kanki?" Jiki a sanyaye ta ɗaga kanta, tana so ta bi shawarar da 'yar mutan Borno ta bata ne akan yadda za ta ƙwato Abdul. Ta gaya mata sai ta rage kunya, sai ta zage ta nuna wa mijinta ita ma tana da irin nata wayewar.
Ta kuma sake tsorata ta akan idan bata dage ba, babu shakka zai sake komawa ne wurin matan banza. Ta karɓi koyarwan sosai, shi yasa ta fara gwadawa. Ta shirya zama da mijinta muddin zai amince ya bata dama ta gwada masa irin nata kulawar. Duk meeting ɗin da suke yi hankalinsa yana gida. Sai da aka kira Magrib sannan suka gama. Kasancewar akan ci gaban kamfanin su ne, da ba haka ba haƙuri kawai zai ba su ya tafi. A gajiye ya dawo gidan, ƙamshi ko ta ina. Bai same ta a falon ba, amma ga abincin nan an jera masa. Ya nufi ɗakinta, a nan ya ganta ɗaure da towel za ta shiga wanka. Tana ganin shi ta diririce. Abinda ta zata zai faru shi ya faru ɗin, domin jawo ta ya warware towel ɗin ya manna ta da jikinsa. Da gudu ta ƙwace towel ɗin ta shige ban ɗaki ta rufe. Jikinta babu ta inda baya kyarma. Ya yi murmushi kawai ya fice zuwa ɗakinsa. Wanka ya yi tsaf sannan ya tafi masallaci. Sai bayan isha'i ya dawo, kai tsaye kan tebur ɗin ya hau. Ya ci abinci sosai sannan ya yi hamdala. Yana so ya je wurinta, amma ya fi son sai ta saki jikinta. Wata soyayyar ta ce take ziyartar zuciyarsa. Ƙarfe 10 ya gama kallon labarai sannan ya taka ya nufi ɗakinta. Har ta fara bacci ta ji mutum, ta daure ta kai hannunta cikin suman kansa tana sosawa. Ya lumshe idanunsa ya hura mata iska a kunnenta. "Suhaima, ina son ki." Dam, gabanta ya faɗi. Duk da ta san da wahala idan gaske yake yi, amma kuma ta ji daɗi fiye da zatonsa. Yau ita ce mutumin da ta rayu da son sa yake cewa yana son ta. Ashe da gaske wata rana mafarkinta zai iya zama gaske. "Allah ya yi miki albarka, 'yar mutan Borno, da kika bani wannan shawarar," ta furta a zuciyarta. Tana ci gaba da sauraron irin karatun da yake biya mata. Harshe ya saka a kunnenta yana jujjuyawa. Gaba ɗaya ta gama sumewa, sai wani irin numfashi kawai take saki. Ya koma kan abin da ya fi so a jikinta, ya yi ta tsotson ƙirjinta yana jin su tamkar burodi. A hankali take sakin jikinta ta yadda ta ba shi cikakken haɗin kai. Ya yi wasanni da ita tamkar zai cinye ta, babu inda bai saka harshensa ya lasa ba a jikinta. Sai da ya tabbatar da ta gama fita hayyacinta sannan ya fara ƙoƙarin karɓar haƙƙinsa. Ya yi mamakin yadda ba ta yi masa gardama ba, duk da yana binta a hankali, amma ya kula tana jin zafi. A lokacin da ya gama fasa budurcinta, a lokacin daɗinta ya ratsa masa ƙwaƙwalwa, ya hana shi controlling kansa, ya dinga aiki babu ji babu gani. Duk dauriyarta sai ta koma roƙarsa, amma ko kaɗan baya ji. Hankalinsa ya gama gushewa, sambatu kawai yake yi mata. Gaba ɗaya ta yi laƙwas tana jinsa yana ta abu ɗaya har Allah ya taimake ta ya gama. Cinyoyinta sai rawa suke yi saboda azaba. Shiru yayi yana mayar da numfashi. Tabbas ya yarda kowace mace da irin yadda Allah ya yi ta, sai dai Suhaimarsa ta fita daban. Ashe ɓatawa kansa lokaci kawai ya je yana yi a wurin su Sali. Tabbas da Suhaima ya fara sani, baya tunanin akwai wata mace da ta isa ta yi wannan tasirin a zuciyarsa. A wannan daren ta sha tarairaya, da kanshi ya gasa mata jiki da ruwan zafi. Tana ƙanƙame shi hakan nan ya saka ta. Bayan ya gama ne ya taimaka mata Ta yi wankan tsarki, sannan ya dawo da ita gadon, ya ba ta paracetamol ta sha. A ƙirjinsa ya yi mata matashin kai. Bai yarda ta saka komai a jikinta ba, ya raɗa mata a kunne, "Wannan sabon karatun nake so ki haddace. Daga yau babu kwanciya da komai a jikinki muddin ina kan gadon nan." Kwantar da kanta ta yi tana jin yadda yake taɓa ƙirjinta. Ta fahimci yana son 'yan tagwayenta, don haka ta sake sakar masa jikin yana ta kashe mata dukkan ilahirin jikinta. A can ƙasan zuciyarsa kuwa Zee ya tuna, idan ya tuna shi ne sanadin da ta fara aikata zina, sai ya ji ɓacin ransa ya ninku. Yana da buƙatar neman ta yafe masa yadda Suhaima ta kawo masa budurci. Bai so ya zama silar karɓar na wata ba. Da saƙe-saƙen nan barci ya kwashe shi. Suhaima kuwa kuka ta dinga yi wanda ita kanta ba za ta ce ga dalili ba, ta dai san ta yi farin ciki da babu wanda ya taɓa riƙe ko da hannunta ne idan ba mijinta ba. Ta kafa Abdul da idanu yadda yake barcinsa cikin nutsuwa. Yana da kyawun da dole kowace mace ta so shi. A hankali ta kai hannu ta shafi sajensa, sannan ta mayar da kai ta kwanta. Washe gari da wuri ta nufi kicin ta shirya masa abin karyawa. Bai buƙaci komai daga wurinta ba, amma kuma yana maƙale da ita. Bayan ya karya suka fito domin ta raka shi. Yana shiga motar ya jawo ta ta zauna a cinyarsa. Ta kalle shi da idanunta masu narkar da zuciyarsa. Ya hura idanun, duk suka yi murmushi, ya saka hannu ya zuge zip ɗin rigarta. Nan da nan ƙirjinta suka bayyana, ya kai bakinsa mai sanyi ya ɗora a kai, ya kama kamar wani yaron goye. Wani abu ta ji ya tsirga mata a jiki. A sanyaye ta cire kanshi ta mayar da zip ɗin, ta miƙe, idanunta suna lumshewa. "Kada ka makara, Allah ya tsare." Natsuwarta yana burge shi. Hannu kawai ya iya ɗaga mata saboda wani irin sha'awarta ce kawai ke nuƙurƙusarsa. A daddafe ya tafi ofis, sai dai ko awa ɗaya bai yi ba ya ɗauki excuse ya dawo gida. A lokacin ta kammala ayyukanta, ta ɗan kwanta ta huta, ta ji numfashin mutum a kusa da ita. "Baby, ki taimake ni, na kasa yin aikin." Mamaki ya kashe ta, bai bari ta iya yin magana ba, ya fara zame mata 'yar yololuwar rigar da ke jikinta. Ya haɗa bakinsu wuri ɗaya yana tsotsewa. Ga mamakinsa ita ma ta shiga mayar masa da martani, wanda yana kula da ita, jikinta yana rawa irin na rashin sabo. Sai da ya kwashe ni'imarta yadda yake so, sannan ya ɗaga mata ƙafa. Tare suka shiga wankan. Ta so ta yi masa gardama, ya nuna mata wannan ma sabon karatu ne. A banɗakin ma kamar za a sake yi. Allah ya taimake ta ya ji magiyan da take yi masa ya haƙura. Ofis ɗin da bai koma ba kenan ya liƙe mata. Rayuwa tana tafiya kamar abubuwa ba su faru ba. Sali dai ta haukace tuburan. Duk abubuwan da ta yi wa Abdul na asiri sai ya ta bayyana shi a wani bidiyo da ake yi mata. Wasu sun ce tsabar bin bokaye akan Abdul ya haukata ta, wasu kuma suna ganin tsabar shaye-shayen da take yi ne. Abdul yana zaune kusa da Suhaima suna kallon TikTok a wayarsa. Suka ci karo da bidiyo ɗin Sali, har yadda ta jawo hankalinsa ya fara kula ta da asiri sai da ta faɗa. Suhaima ta kalli Abdul, jikinta ya yi mugun sanyi. Musamman yadda ta dinga ɗaukar haƙƙinsa, ta zaci haka kawai ya afka neman matan banza. Shi kansa a lokacin sai ya ji kamar an sake cire masa takunkumi. Suhaima ta rushe da kuka sosai, ta sauka ƙasa ta riƙe ƙafafunsa. "Don Allah ka yafe min, na munana zatona a gare ka a lokacin da ya kamata in fahimce ka. Wallahi kishinka nake yi, soyayyarka ta yi min yawa. Na daɗe ina ɗawainiya da ita a cikin zuciyata." Abdul ya kafe ta da idanunsa babu ko ƙiftawa, har sai ta tsargu ta tsagaita kukan da take yi. "Da gaske kin taɓa so na, Suhaima? Da gaske kina so na, Abdallah? Me yasa ko a fuska baki taɓa nuna mini ba? Me yasa kika bari muka rayu cikin shan wahala? Na azabtu da sanki, na azabtu da rashinki. Kada ki sake yin nesa da ni don Allah." Ya ƙarashe a raunane, ta lumshe idanu. Wasu hawayen suna zuba. A lokacin ƙaryata kaina nake yi, kuma ina tsoron ka, kada ka mare ni. Ta ƙarashe da turo baki, ya ɗago ta ya dawo da ita ƙafafunsa. "Kalle ni, ki gaya min kina so na, please." Ta ɗago idanunta tana kallonsa, sai ta rufe da tafukan hannayenta tana cewa, "Ba zan iya ba, kana yi min kwarjini." Ya manne ta a ƙirjinsa yana shafa sassan jikinta. "Na fara son ki tun ranar da aka haifa mini ki, ranar da na ɗauke ki na rungume Nake jin wasu abubuwa a jikina. Kina girma, soyayyarki tana girma. Iliminki ya ƙara taimakawa zuciyata wurin rura wutar ƙaunarki. Na saka miki idanu sosai. Ina jiran ki gama makaranta in yi magana a bani ke a matsayin mata. Sai dai kash, iyayenmu sun yanke hukuncin da ban isa in hana faruwar hakan ba. Na yi jinya a kan rashin ki. Na shiga damuwa. Ba zan iya nuna miki ba, gudun kada raini ya shiga tsakaninmu. Sali ta taimaka wurin asirin da take yi mini, amma duk da hakan ban taɓa kwana ba tare da ke a cikin zuciyata ba. Duk abubuwan da nake yi miki ba ina yi ne a son raina ba, ki yafe. Bai kai ga ƙarasawa ba ta rufe bakinsa da nata. Yau ita take sarrafa shi, ta saka masa abin da ya fi so a baki. Bayan ta cire rigarta ta yi cilli da shi. Dama so take ta ji Abdallah yana son ta kuwa, ko a rashin Sali yake maneji da ita. A yau ta yarda, ta amince, ita ce tauraruwar Abdallah. Babu kowa a gabanta, don haka zai ga soyayya irin wacce bai taɓa zata ba. A ranar kuwa ta bashi mamaki, domin ta yi masa abubuwan da ko da Sali take 'yar bariki bata taɓa sanin wannan sirrin ba. A ranar duk jarabarsa sai da kanshi ya ƙyale ta, domin babu wannan rakin da takan yi, babu nuna gajiyawa, sai ƙayata shi da ta dinga yi. Rayuwar Suhaima da Abdul abin burgewa, sun zama tamkar Romeo da Juliet a fagen soyayya da tattalin juna. Ko a gaban waye Suhaima takan zage ta baiwa mijinta kulawa.
A cikin gidansu kuwa sun yi wajen wasanni kala-kala.
Da ita da shi suke shan wasanninsu su more, banda guje-guje da kusan kullum sai sun yi. Daga nan a buge da soyayya a wurin. Yau ma kamar kullum ita ke bin sa yana gudu, har ya zube a cikin ciyayin da suka ƙawata gidan. Ta haye ruwan cikinsa, ta zura harshenta a bakinsa tana lalubo mintin da yake sha. A tare suka tsotse mintin. Rigar da ta saka mara hannu ya yi ƙasa da shi. A nan ya fara sarrafa 'yan tagwayen. Shiru ta yi tana sauraron sa. A nan wurin dai yau suka yi duk abin da suka ga dama. Kullum sai Suhaima ta yi zancen ciki, amma shiru. Yau ya kama kunnenta ya ce, "Kada in sake jin kin yi zancen cikin nan, kin ji ko? Idan Allah ya kawo lokacin sai ki ga kin haihu." Tana dariya ta kwanta a ƙirjinsa tana shafa gashin ƙirjin. "Shi kenan mijina." Rayuwar ta ci gaba da miƙawa. Suhaima sun fantsama ƙasashe da dama domin more rayuwarsu, a yayin da tarihin Sali ya shafe a saharar da suke ganin tamkar babu wasu sai su. Zee ta yi aurenta a garinsu bayan ta tuba. Shi kuwa Prof Bala da idanunsa ya kama wani abokinsa da ɗiyarsa. A wannan rana ya yanke jiki ya faɗi. Tun daga nan cutar shanyewar ɓarin jiki ya kama shi. Alhaji Sale kuwa bayan ya saka a nemo masa yarinya sabuwar jini, aka kawo masa ‘yarsa. Baƙin ciki ya sa ta sha fiya-fiya ta mutu. Wannan labari ya kiɗima 'yan uwanta 'yan duniya. Kafafen yaɗa labarai kuwa suka samu labarin riritawa. Sai da aka ci kasuwar maganar, kowa da irin abin da yake cewa. Sai dai abin mamaki, bayan shafe babun su Sali da Zee, sai aka samu sabbin ƙyanƙyasa suka shigo suna taka irin tasu rashin kunyar. A maimakon abubuwan da suka faru su zama izina a gurin sauran, hakan bai faru ba, domin a ranar suka fara nasu watsewar. A ganin su a yanzu ne suke jin daɗi, suke walwala. Kasancewar a baya ko sun yi abubuwansu ba a kallon su. Kasancewar tauraron Zee da Sali sun yi ƙarfin da ba a kallon kowa sai su. Abubuwa da yawa sun kasance masu ban tsoro da al'ajabi. Alhaji Musa ya yi tuba irin wanda ake so, yanzu daga ofis sai gida. Sai kuwa idan Abdul ya zo suna tattaunawa ko kuma ƙaninsa. Ya dawo da duk wata kulawarsa akan matarsa. Har yanzu idan ya tuna abin da ya faru, sai ya ji yana jin kunyar iyalansa, musamman ma Suhaima da Abdul. Sau tari Abdul yana kula da haka, sai dai ya basar ya yi kamar bai gane ba. Suhaima ta murje, ta yi kyau sosai, ga wani irin haske da ta yi. Yana zaune yana latsa laptop, ita kuma mijinta kawai take buƙata. Ta ƙaraso ta saƙala hannunta a wuyansa. "Ka zo mu je mu kwanta, dare ya yi." Bai kalle ta ba, ya ɗan kurɓi shayin na'ana'a da ta haɗa masa. Sannan ya numfasa ya ce, "Ki je ki kwanta, aiki nake yi." Ta miƙe kawai ta haye gado saboda fushin da ta yi. Shiru-shiru bai biyo ta ba, ta sake fusata ta rufe bargon har kanta. Nan ma bai waiwayo ba. Dabara ce ta faɗo mata. Kayan jikinta ta cire, ta ɗauki ƙaramin towel ta ɗaura, ta ƙaraso gabansa tare da kwancewa ta ce, Wani abu ya cije ni." Da sauri ya ɗago yana duban wurin, idanunsa ya kafe su a kan ƙirjinta yana nazarin su, ya saka hannu ya ɗan taɓa ya ce, "Anya ban yi ajiya a wurin nan ba? Yaushe rabonki da al'ada?" Ta turo baki ta ce, "Kai likita ne? Yau wata 3 kenan, ai kai ma ka san ina fashin sallah, amma yanzu ban yi ba. Ko a jikinka baka tambaya ba, saboda yanzu ka daina ji da ni. Hankalinka ya koma kan aikinka, baka da lokaci na sai ta laptop. Allah wataran sai na fasa tunda da ita kake so ka yi min kishiya." Murmushi ya sakar mata ya jawo ta gaba ɗaya jikinsa, sannan ya raɗa mata, "Kin fi komai a wurina. Ki yi haƙuri in ƙarasa aikin nan. Gobe za mu je asibiti a duba min ki." Ya ci gaba da aikin tana kwance a jikinsa, sai dai abubuwan da take yi masa sun hana shi ƙarasa aikin. Hasali ma shirme ya dinga yi kawai. Dole ya ɗauke ta cak suka yi gado. A ranar ya sake nuna mata sabon salon kulawa, ya nuna mata shi ma yana mararinta. Bai taɓa gajiyawa da ita ba. Rayuwa ta miƙa, Suhaima tana ɗauke da ciki. Dole Abdul ya ɗauki hutu a wurin aiki saboda yadda take shan wahala a laulayi, gashi bata son ƙamshin komai sai jikinsa, don haka baya iya rabuwa da ita. Duk inda ya fita ta dosa kuka kenan har sai ya dawo. Umma ta ɗauko ta ta dawo wurinta, sai dai kwana ɗaya ta yi ta ce su tattara su tafi, ba za ta iya irin wannan rashin kunyar ba. A haka har Allah ya sauke ta lafiya. 'Yan biyu ta samu dukka maza. Murna a wurin Abdul da dangin su ba a magana, kusan ba a taɓa yin jikokin da suka samu farin jini na 'yan biyun nan ba. Sunan Abba da ƙaninsa suka ci, wato mahaifin Suhaima da mahaifin Abdul. An yi suna irin sunan da ake cewa na kece raini. Suhaima ta ƙara girma da kyau, kamar yau aka ɓare ta a leda. Bayan ta yi 40 ne ta kirawo 'yar mutan Borno ta sake yi mata gyara, ta dawo zamzam kamar bata taɓa haihuwa ba, banda abubuwa irin na Maiduguri da ake bata. Abdul dai sai rawar ƙafa yake yi, yau matarsa za ta dawo gare shi. Ya sha wahala kafin ya saba da rashinta a kusa da shi. A wannan rana sun sake amincewa kansu su ɗin masoyan juna ne. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Kuskuren da muka yi muna fatan Allah ya yafe mana. Ku ɗauki abubuwa masu muhimmanci, ku watsar da waɗanda ba su da muhimmanci. Taku har kullum Hajiya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno ita ce marubuciya. Ni kuma Maryam Sa'id Jibril nake cewa mu haɗu a labari na gaba.